Masu sauraron mu, kwanukan da suka wuce muka kawo muku tattaunawa da wata yarinya 'yar kimanin shekara 5 wadda wani ya mafyaɗe, sannan ya masu riga malam masallaci ya kai su ƙara kotu na cewa sun ɓata mashi suna. Bayan an saka ranar shari'a ta farko, sai gashi bai samu halarta ba. Aka sake sa wata rana, amma duk da haka ya yi ɓatan dabo. Ba da wata wata ba alƙalin kotun ya yi watsi da shari'ar, kamar yadda muka samu shaidar hakan daga bakin lauya mai kare wa'annan bayan Allah, wato Barista Sa'adu Surajo Wali.
An shiga ta farko a kotu, shi wannan mai ƙara tasu mahalar gaban kotu, ni lauyan su da su wanda yake ƙara, mahaifiyar yarinyar da mahaifinta da kuma yayanta, ƙara cewa sun ɓata mai suna, sun haɗa baki sun ɓata mai suna. To mun shiga ta farko bai zo ba, sai kotu saboda adalci na kotu ta ɗaga mashi. To yau ma mahallar gaban kotu bai zo ba, kuma bai turo wani saƙo na uzuri wanda hana shi zuwa gaban kotu ba. To wanda idan irin haka ta faru, doka ta ba kotu dama under section 163 na Shari'a Criminal Procedure Code, kotu na iya sallama ƙara. To a halin yanzu dai kotu ta sallami wannan ƙara kuma ta wanke waɗanda ake tuhuma. Ko da ma tuhuma ce wadda ba ta da tasiri a gaban kotu, domin ya musu riga malam ne masallaci, ya ci zarafin ɗiyarsu, ya ɓata ta, kuma ya riga su zuwa kotu ƙara. Wannan shi ya faru a gaban kotu yau. Kotu ta kan wuri garin Gusau ta sallame ta, ta sallame waɗanda ake ƙara a gaban kotu.
To barista, kasancewa su sun tuhume shi ya ci zarafi ga ɗiyarsu, to ba mu sani ba ko an yanke mai wani hukunci ne akan hakan?
Eh, to a halin yanzu ma dai ana biɗace ne ruwa a jallo. Gaskiya ana biɗace, hukumar 'yan sanda na biɗace, kuma hukumar NAPTIP ma tana biɗace. Kanan mun rubuta ma ma'aikatar da yake aiki takarda, domin ma'aikaci ne na gwamnati. Mun rubuta musu takarda, kuma shugaban makarantar ya muna tabbacin cewa in Allah da duk hanyar da zai bi ya gabatar da shi gaban hukuma zai gabatar da shi. Kuma insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan kes ɗin domin kwato mu wannan ɓoye Allah haƙƙin ta wannan yarinya a ƙasa ga shekara 5 wadda ya yaudara ya ɓata ma rayuwa.
To barista, da ƙarshe wane kira za ka yi akan ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa?
To kiran da zani a koda yaushe dai, abubuwan da muke fama da su a wanga yanki, musamman wanga lokaci. Mutane da dama, wato wannan abu ne ma wanda ya bayyana, kuma muna jajanta ma ita mahaifiyar yarinyar da mahaifinta da ɗan uwanta har da suka kawo mana abun, domin idan ba a kawo mana abu to ba za mu san shi ba. Wanda mu kuma a shirye muke taimaka ma ire-iren waɗannan bayan Allah, domin mutane ne masu rauni. Ya ci musu zarafi, ya ɓata musu yarinya, kuma ya kai su kotu ƙara. To abin da ya bashi mamaki cewa ba su da kuɗin za su ɗauki lauya, wanda abin da mutane ba su fahimta ba, shi ɗaukar lauya ba sai da kuɗi ba. Muna aikin da muke mutane ke cewa pro bono, domin wannan aiki muna musu shi ne a matsayin pro bono, aiki ne na kyauta na fi sabilillahi, wanda kana lauya na kasuwa, to kuma doka ta baka dama ka je ka mutum aiki wanda ka ga mai ƙaramin ƙarfi ne, bai da halin da zai ɗaukar lauya, kamar shi aiki a matsayin kyauta. Kanan muna ƙara kira ga al'ummar mu, duk wanda waga kaddara ta faru aka ma ɗan shi wannan abu ko ƙauna ce, gada ya ji kunya, gada ya ji tsoro, ya hito ya isko mu ya muna bayani, domin irin haka shi zai sa a ɗauki mataki ko masu aikata wannan laifi su bari idan sun ga an ɗauki ƙwarin matakai ga masu aikata irin wannan laifi. Amma ruhe abu a ce gada yarinya sunanta ya ɓaci, gada mai duk abin da Allah ya kaddaro ba mai iya kauce shi. Yarinya tun tana cikin ciki Allah ya rubuta wanda zai aure ta. To yin wannan abu ga yarinya bai hana ta sami miji ga aure, amma kuma ruhin laifin to zai ci gaba da ba su dama masu aikata laifi su aikata cikin society ɗinmu.
Barista, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da.
Masha Allah, ina godiya.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro, ƙwaryar ƙira.